To duk mai kallo ya san wace ce Rahama Hassan. Rahama Hassan ta kasance jaruma ce mai hazaƙa da tunani da iya acting. Domin duk role da ka ba Rahama Hassan, tana da ƙoƙarin ka maka wannan dialogue ɗin ko da ya kai feji 2. Tana daga cikin masu wannan baiwa. Rahama Hassan tana da emotion, tana da acting, tana da structure ta jarumi. Rahama Hassan. Rahama Hassan tana manya-manyan fina-finai, musamman kamfanin 2FH da FKD. Su suka fi sa ta a cikin fim. Domin ba ta yin ƙananan ma fina-finai a cikin da ta zo harkar Kannywood. Ba kowane fim take ba ita Rahama Hassan. Sannan Rahama Hassan tana cikin tashin nan sai ta wuf, sai wani zo ya kwashe ta. Ma'ana sai ya aure ta. Sai shiru ba ka jin Rahama Hassan ko a midiya ko a abin nan ba a jinta. Bayo ɗin Rahama Hassan. Rahama Hassan 'yan Neja ce, haifaffiyar Neja. Sannan ta yi karatu tun daga primary school har zuwa masters degree. Domin ku da gani ba sai an faɗi Rahama Hassan ba, kun san 'yar boko ce. Rahama Hassan ga kwalliya, ga iya rawa. Duk rawar Sarki Ali Nuhu a madubin duba ɗin nan sai da ta kwaɗa shi da ƙasa a rawar rawan nan. Ana za ka ɗauki muryarka da hanzari yi saurara, dube ni babban sai wuf ta masa wani shigar sauri a nan ta kada shi a nan wurin. Na ce oi, wannan ba ta akwai ƙoƙari. Bayan ta gama wannan, bayan ta yi auren nan, sai ta haifi 'ya'ya guda uku, Rahama Hassan, a gidan mijinta. To auren bai daɗe ba sai Allah, kin san aure shi yana da rai. To sai auren sai ya rabu. Kamar inda kowa kuna ƙorafin cewa me isa auren 'yan fim yake mutuwa, me isa auren 'yan fim yake mutuwa. A'a, dan kun san su ne. Amma da yawa aure yana mutuwa a gari, a gidajen kowa akwai zaurawa. Ko ina akwai zaurawa. Wani ma ɗan bazawaran ne zai zo ya ce me isa 'yan fim ba sa zaman aure. A'a, kaddara ce. Idan shan ruwan ya ƙare, ko kana so ko baka so, dole a rabu. In kuma da rabo sai ga an koma. Rahama Hassan ba a ƙara ganin ta ba sai daga baya wuf sai aka ta zo. Ta dawo ba ta dawo a ɓangaren wai jaruma ba, sai ta zo a matsayin producer. Sai ta ɗauko wani babban fim wanda ta haɗa kowane jarumi da jaruma a fim ɗin nan, wato Birnin Masoya, wanda ake waƙa birnin masoya birni zama na lafiya, birnin masoya hadari cika da walƙiya, faɗi magani abin haushi na dariya, da fari ni baiwa ce ba komai ba. Kusan balarabe ne ni, na kasa ƙarasa. To sai Rahama ta wannan fim ɗin, da ta wannan fim ɗin sai da shi kusan miliyan 15 a gurin wani shahararren ɗan kasuwa, wato Sani Rambo. Wanda duk wani fim idan mun yi shi na Kannywood, idan Sani Rambo ya sai fim ɗinka a lokacin nan, murna kake yi, domin gidan kuɗi ne sai fim ɗinka. Fim ɗin za a buga shi da yawa, sannan kuma za ka samu maƙudan kuɗi kafin harkar CD ta lallace. Yanzu mun koma muna kame kame, mu ne YouTube, mu ne Facebook, mu ne ina ne, ana ake ɗan samun abincin. Ba mu ƙara ganin Rahama Hassan ba sai wani gagarumin taro da muka shirya shi a wani group namu na tsofaffin 'yan Kannywood, wato Kannywood Family group ɗin Hajiya Hindatu Bashir da Wasila Ismail, wanda duk muna cikin mambobi na cikin group ɗin na zamu ce ko ɗan ƙananan official. Sai na ga Rahama Hassan a nan, na ce Rahama kwana biyu, ta ce lafiya ƙalau. Na ce Rahama ki tafiyan. Ta ce producer me za a yi kuma yanzu a cikin fim ɗin abin da ba mu yi shi a baya ba? Ai sai dai maimaici. Me zai hana ba za mu bar ƙannan mu su wasu mori harkar ba, su masu abin nan. Na yi ne da ita ni har Wasila muka ta ba da sha, ta ce ita dai kawai da wahala ta fim a yanzu. Amma Rahama 'yar kasuwa ce, Rahama tana zaune da kowa da kowa lafiya, to 'yar boko ce. Ina ita ina hayaniya a media ko a gurare da ba ma a ganta gurin hayaniya. In ka ganta sai a gurin biki, bikin ma da ya isa mai capacity. Domin tun a da ɗin ma shekara 15 fa mai capacity ce, musamman kuma yanzu da a ƙara samun hankali, boko ya ƙara ratsa ta, da daidai ilimin addini na sallah da sauransu an samu kan alhamdulillah. Dan da ganin ta ka san dama Rahama ainihin tsiya ce, domin a fili bata fiye ma magana sosai ba, da aji da kwalliya da ɗan bakin nan, in ya sha ɗan farin man leɓen nan sai ki ganta inda ka san Indiya. Rahama Hassan. To Rahama Hassan, Allah ya ƙara rayuwa albarka, muna miki fatan alkhairi. Har yanzu dai muna bikon ki a masana'antar shirya fim ta Kannywood. Yawwa, muna bara ki dawo mana masana'antar Kannywood, ko a ɓangaren program Ko a wani ɓangare, domin masu ilimin nan ba masu kuna baya-baya da harkar. Ina miki fatan alkhairi. Naki Yakubu Producer, Gwammaja Entertainment. Wanda suke so a musu tallan kamfani ko kallon wani manhaja ce ko menene, sai kuma na magana a wannan lamba tamu mai suna 081 033 548 don ƙarin bayani. Kuma dan Allah a daina kira, saboda kiran na wani zubin ina dan program ko ina dan wani abu da 'yar wayata kuna kashe min ita. Ku yi magana a WhatsApp. Ni ne wane da gari kaza, a gabatar da kai shine, tunda ni ban san gaibu ba. Ina muku fatan alkhairi. Rahama, mun miki fatan alkhairi. Dawo dawo.